So mugun wasa kashi na ɗaya da huɗu, wato 14, alhamdulillah. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan da daɗin labari. Haifo sai ta zubawa a wurin da ta zana jambakin nan da kilin tana gogewa. A haka Sahibu ya ta daka mata tsawa tare da hantararta. Ta yi matuƙar ƙuntata, turo baki take da gunguni, amma Haidar baya jin abin da take cewa sai da ta goge tas. Sannan Sahib ya ce, daga yau babu maganan Haidar ya sake shara, na faɗa miki. Turo baki ta yi amma bata yi magana ba. Sahib ya ce, maza ki je ki dafa abinci. Har wani cewa kike wai ke kin gaji da dafa abinci wa mutane da yawa, to ki gaji din in gani. Allah ya sa na ƙara jin wani abu wadda bai mini ba, ki ga yadda zan zo gidan nan na miki shegen duka na fitan hayyaci a gidan nan. Yana faɗan haka in ya sauko zai wuce, sulbin kilin ya kwashe shi su bai kai ga ƙasa ba. Sama ta kece da dariya ta ce, dama dama ka faɗi wallahi da sai in ga wadda zai tashe ka. Ya juyo yana hararanta, gwalo ta yi mishi, sannan ta yi ciki da gudu tana dariya. Shi ma Haidar ɗin dariya ya fito daga falo. Sai da sama ta tabbatar Sahib ya tafi, ta fito da sauri ta nufi kicin. Tana zuwa babu bata lokaci ta ɗora girki. Bayan ta ɗora ne ta fito ta ɗauki tawul ɗin da ta goge wurin nan ta maida shi toilet. Inda ta fito ta ga Haidar a zaune yana kallo. Dariya ta yi sannan ta matso kusa da Haidar ta ce, baran baka labari gazi. Kallon ta yayi sannan bai mata magana ba. Ta ce, ko ba ka son labarin ne? Murmushi ya tare da jinjina kai alamar yana so. Zama ta yi kusa da shi ta fara bashi labarin kab yadda suka yi da Sahib. Dariya Haidar ya yi ya ba ta hannu ta kawo suka kashe. Haidar ya ƙara da cewa, dama da ya faɗi ai saboda muguntan da ya niyan ya miki, kuma wallahi da ya faɗi da ba zan ta da shi ba, mugun banza. Dariya Haidar ya yi rungumo ta jikin shi ta ƙara lafewa tare da cewa, me yasa ba za ki tada Sahib ɗinki ba? Ta ce, ham, ya yi girma fa da yawa fa. Murmushi Haidar ya ce, to da ni da shi wa ya fi girma? Ta ce, kai ya za a yi mana san wa ya fi ne? Dogon kallo Haidar ya mata sannan ya kalli kanshi ya ƙara riƙe ta a jikin shi. Murmushi ta yi sannan ta ce, to bara in je in ɗora girki. A ranta ta ce, shi dai yana son ya ta riƙe ni a jikin shi, bai san me nake ji ba ne shi yasa. Ya bi ta da kallo yana murmushi. Bayan ta fito daga ɗaki za ta sauko ta ce wa Haidar, kalla baka gani. Kallon ta yayi, ita kuma ta tsaya daidai inda Sahib ya tsaya tana cewa, Haidar, kalla ka gani tukunna. Ta dafe ƙarfin Benin nan ta fara kwaikwayon maganar Sahib da yadda yake magana da yadda ya tsayuwa da kusan faɗuwar da tana nuna wa Haidar. Ya sheƙe da dariya sosai don duk yadda kuwa ya yi hakan ta nuna. Shi kuma yadda ta yi abin ne matuƙar ya mishi kyau. Murmushi ya yi sannan ya ce, ke kuma ya kika yi kenan? Murmushi ta yi sannan ta fara nuna wa Haidar yadda ta yi da tsugunnon da ta yi tana goge wuri da gungunin da take yi wa Sahib da gwalon da ta mishi da gudun da ta yi duka. Murmushi ya yi cikin jin daɗi yana kallon ta. Tasowa ta yi a hankali sai da ta zo tsakiyar falo ta nuna mishi yadda Sahib ya harare ta. Haidar ya sake ƙyalƙyalewa da dariya. Dariya ta yi sannan ta yi kicin dan da sauri. Murmushi kawai ya tashi ya bi bayanta. Ya taya ta girki, suka gama girki suna yi suna hira har suka gama, inda ya fito da abinci ya ajiye kan dining ya koma suka gyara kicin tare. Shine ya taya ta share-share da goge-goge suka gama. Bayan sun fito daga kicin Haidar ya ce, to ki zo mu ci abinci. To ni ba na jin yunwa. Ya ce, to me yasa kika me kika ci da safe? Ta bi baki ta yi sannan ta ce, kawai na ƙoshi ne, zan je na yi wanka sai da safe. Haidar ya ce, to Allah ya kai mu. Ta amsa da amin. Ba wani cin abincin ya ba, Shamsu ya yi ma waya suka zo suka ɗauki abincin da ke sun daɗe suna hira. Bayan sun gama suka fita ne Haidar ya nufi ɗakin matar shi. To lamarin jiki da jini sai a hankali. Yau dai Samha ta tashi babu lafiya, tana wani irin matsanancin ciwon ciki, tana ɗaki tana gudundune sai kuka take. Gashi ta yi wani goho ne kan gado sai azaba na juyi da take ta yi, sai dai ta kwanta ta tashi saboda wahalan da take sha. Haidar ko ya daɗe a falo yana jiran fitowarta, bata fito ba. Da ya gaji da jira ne ya tashi ya koma ɗakin shi ya wanka ya bar gida. Samha ciwo yana can ya ƙi lafawa, sai da ta wahala da ƙyar ya lafa mata. Ta matsa kusa da wayarta ta ɗauka ta kira Sahib, sai da ta yi kira uku bai ɗauka ba. A na huɗu ne ya ɗauka ya ce, meye ne? Cikin kuka ta ce, ban da lafiya. Me ya same ki? Ciwon ciki nake. To ki faɗa wa Haidar domin ni ina da abin da nake, ba ni da lokacin ki. A hankali ta ce, to ba ni da namban Haidar ai. Tsaki yayi sannan ya ce, zan turo miki namban shi yanzu. Yana faɗan haka ya kashe waya.
Bin wayan ta yi da kallo, a ranta tana tunanin halin Sahib baki ɗaya ya birkice mata. Wani shashi na tunani na zuciyarta tunanin zaluncin da yake mata take yi, wani tare da rashin tausayi da rashin imanin da yake mata. Lallai namiji ta yadda kanin azali ne, ni kuwa gani nake yi wadda bata dace da miji ba ne ita ne za ta ce namiji kanin azali ne. Samha. Wannan kenan cikin littafin So Mugun Wasa. Tana cikin tunanin halin ƙeta na Sahib, saƙo ya shigo na wayarta. Nan ba ta gani an rubuta Haidar. Nan ta sa tana dafi da cikinta ta fara kiran namban Haidar. Ba da ɓata lokaci ba ya ɗauka, ba ta bari ya yi magana ba. Cikin kuka Samha ta ce, "Haidar, zan mutu, zan mutu." Ce, "Subhanallah, menene yasa zaki mutu kuma? Wace ce take magana kuma?" Wani irin nishi Samha ta yi sannan ta ce, "Ni ce fa Haidar, ni ce fa." Yake cewa, "Ke cewa?" "Ni ce Samha." Haidar ya ce, "Wayyo Allah Samha, gani nan zuwa yanzu nan, dan bana gida, na dan fita ne amma ban yi nisa ba, gani zuwa, ki haƙuri." Cikin shekar kuka ta ce, "To ka taho da kai da Sahib mana." Gaban shi ne ya faɗi ya basar, ya ce, "Ki zaɓi daidai tukunna, ni ne zan zo ko Sahib?" Dogon nazari ta yi sannan ta ce, "Ka sa Sahib ya zo mana." Ya ce, "To ba damuwa, barin sa shi ya zo, ki yi haƙuri." Godiya ta yi kawai ta kashe wayarta. Haidar kuwa yana isowa gida ya shige ɗakin shi, ya shigo a matsayin Sahib. Ya taho ɗakin sama, tun kan ya shigo ya fara masifa da take kwance ta bi shi da kallo, masifan da yake ta kwarara mata tamkar wani zaki, wai yana uzurinsa ta je ta sa an matsa mishi ya taho, ina ruwan shi da ciwon cikinta. "Kai haƙuri Sahib." Ya ce, "An ƙi a yi haƙurin, ciwon cikin banza, kin wani bikin kin sa an tada ni daga wuri mai nisa. To ba wani sannun da zan miki, kuma ba zan ce sannun ba, zan tafi ne, bara ma ki sake kira ki gani yadda zan yi miki." Sha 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 kawai ya fice daga gidan yana masifa. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta sake jawo wayarta ta kira namban Haidar. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Haidar, ka yi haƙuri ka zo. Au, Sahib ɗin bai zo ba ne?" Ta yi shiru. Haidar ya ce, "I'm sorry my Samha, zan zo yanzu nan." Sannan ta kashe wayarta. Samha addu'a take Allah ya bata lafiya, duk bala'in Sahib za ta kakkaɓe aurensa, dama shi ba shi da mutunci, shi da Allah. Tarayyarta da Sahib ta fara tunowa a ranta, ta ce, "Kuma fa Sahib ya min babban taimako, banda Sahib da yanzu fa na faɗo daga bene na mutu." Shigowar Haidar ne ya dawo da ita daga tunanin da take. Da sauri ya shigo ɗakin yake cewa, "Sannu Samha, me yake damunki?" Duk ya zamo kalan tausayi, yadda ya abin ne tamkar a jikinsa ciwon yake. Ya zauna gefen gado, da sauri ta ja jikinta ta kwanta jikinsa ta bana masa kuka. Ya fara shafa gashin kanta a hankali tare da cewa, "Sannu." Cikin kuka ta ce, "Haidar, Sahib baya sona, baya sona, ya daina sona, ka mishi magana, bana jin daɗin abin da yake min bayan ya san ba ni da kowa a duniyan nan sai shi, menene yasa zai mini haka?" Haidar ya ce, "Ki yi haƙuri, ba gani ba, ai kina da ni, duk abin da Sahib zai miki zan miki wadda ya fi nashi, ki kwantar da hankalinki, ki saki ranki. Haidar ba mutumin banza ba ne kuma ba mugu ba ne, adali ne. Dan ni dai a zuciyata kin zauna kuma ba zan taɓa iya cire ki ba." Shiru ta yi domin bata gano yaren da yake mata ba. Murmushi yayi sannan ya ce, "Me yake miki ciwo kuma me yasa ki ciwon ciki?" Shiru tai, ba za ta iya ce masa ga abin ba. Yayi shiru yana kallon ta. "Kin yi shiru." Ba ta da yadda za ta yi, ta ce, "Na samu sauƙi." Kwanciya kawai Haidar ya yi, kafafuwansa na ƙasa inda ya ɗora kansa a kan Samha a cikinsa, hannunsa yana cikinta yana mata sannu. Banda ajiyar zuciya ba abin da take. Haidar ya ce, "Bari in kai ki asibiti." Kunya take ji a gaban Haidar ta faɗa mishi abin da ya sa ta ciwon ciki. Ita dai period ne, amma bata sanya bata so ya sani, da Sahib ne za ta faɗa mishi. Haidar ya ce, "Kin yi shiru." Murmushin ƙarfin hali ta yi sannan ta ce, "Na samu sauƙi." Haidar ya ce, "To shikenan, in ki yi bacci." Ta ce, "To." Rufe idonta ta yi, a ranta ta ce, "Da ma Haidar ne mijina ba Sahib ba da shi kenan." Nan ya tashi ya yi tafiyarsa ya bar ni saboda wani aikin banzar shi, amma Haidar ya baro aikin shi ya zo ya kula da ni. A fili ta ce, "Allah ka shirya min mijina ya daina halin da ba nashi ba." Haidar ya ce, "Amin, ni ma Allah ya sa matata ta so ni." Sai da ta sauke wani ajiyar zuciya sannan ta ce, "Haidar, dama kana da mata ne?" Gyara mata kwanciya ya juyo da ita ta fuskance shi sannan ya goge mata hawayen idon ta ce, "Ina da mata mana Samha, amma ba ta so na kwata-kwata. Ta tsane ni, kullum sai ta zage ni, ta ce za ta iya kashe ni kamar yadda kike faɗa mini a da."
Samha ta ce, "To Allah ya shirye ta," ya amsa da amin, "amma bana tunani za ta so ni har abada kwata-kwata." Ta ce, "Saboda me zai ce haka? Me zai hana ta soka?" Haidar ya ce, "Ba za ki gane ba ne." Ta ce, "Zan gane mana, sai dai in baka faɗa mini ba." Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Ki manta da wannan maganar kawai, kin ji?" Ta ce, "To shikenan." Nan fa ya sauke ta daga jikin shi tare da cewa, "Baran ka miki magani ki sha." Ta ce, "To kai malamin asibiti ne?" Ta ce, "Sosai ma, har ma da allura na iya, kuma allura ta daɗi gare ta, idan kina so na miki." Murmushi kawai ta yi tare da cewa, "Dama allura akwai mai daɗi ne?" Ta ce, "Sosai ma. Sahib bai taɓa faɗa miki cewa ina yi ba ne?" Samha ta ce, "Eh." "To shikenan, kina so na yi miki ne, yarinya? In kina so kina rashin lafiya sai na yi miki, domin Dr. Haidar ya duba ki." Yana faɗan haka ya waje. Dariya kawai ta yi haɗi da rufe idonta. A hankali ta fara tuno da ranar da ta fara haɗuwa da Haidar, lokacin da ya sa mask ya rufe fuskar shi, lokacin da ya jefe ta da wuƙa, da kuma lokacin da ta dawo daga wurin Sahib ta tarar da Haidar a ruwan da ta watsa mishi a fuska. Murmushi ta sannan ta tuno da abin da yake mata da abin da yake sa mata ido. Ajiyar zuciya ta ce, "Amma dai Haidar mahaukaci mahaukaci ne. Duk wanda ta samu Haidar wai, amma dai matar Haidar ɗin nan mahaukaciya ce. Duk wacce ta samu Haidar matsayin miji ai ta more rayuwa. To yaushe ya aure bayan Sahib ya ce matar ta fasa aure da shi?" Kiran da Haidar ya mata ne ya hana ta ƙarisa tunanin da take yi. Ta sauko daga saman gadon nan, tafiya take a hankali ta fito. Hannunta ya ja suka dawo falo. Kan kujera ya zaunar da ita, ya je kicin ya haɗo mata ti, ya dawo da kanshi ya bata ta sha, ya bata magani. Bayan ta gama ne ya ce, "Bari in maida ki ɗaki ko kuwa?" Ta ce, "A'a, zan je da kaina." Haidar ya ce, "Ina da meeting yanzu ne." Ɓata fuska sama ta yi ta ce, "To shikenan, ni ba ni da mai sona kenan." Tana magana tana ɗaga hannunta na hagu haɗi da kwantar da kanta gefe kamar za ta yi kuka. Murmushi Haidar ya yi ce, "Waye ce miki ba na son ki?" Ta ce, "Ni fa ba kai na ce ba ka so na ba, kawai ba ni da mai sona ne." Haidar ya ce, "To ai ni ina son ki. To ka zauna ka jinya, kai jinya ta, tunda shi wancan ya tafi baya sona." Ajiyar zuciya ya yi sannan ya kalli agogon hannun shi, ya durƙusa kan gwiwan shi, ya dafa cinyoyinta wadda ke kan kujera, yana kallon fuskanta ya ce, "Ki haƙuri, minti 30 kacal zaki bani zan dawo, ba zan wuce minti 30 ba." "To shikenan, ni dai ka yi haƙuri kawai, kaga ba ni da wadda zai kula da ni, ba ni da wadda zai yi aiki, so kake Sahib ya zo ya mai rashin mutuncin da ya saba?" Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Ni ma sai na mishi rashin mutunci, kuma idan na dawo zan miki komai, har wanka zan yi miki in kina so." Maganan da ya ne ya sa ta kawai sai ta ji wani irin yanayi da gajiyan da ya lulluɓe ta. Ga wayan Haidar da take ta ringing, amma sai haƙuri yake ba wa Sama. Ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, yanzu nan zan dawo insha Allahu." A daidai lokacin da yake kwantar da ita kan kujera, yana kwantar da ita ya fita falo da sauri. Haka dai zaman Samha da Haidar ya ci gaba da tafiya, yana ba wa Samha kulawa sosai, suna wasa tare da Haidar yayin da suke wasan ƙwallo tare da Samha. Ya lura tana son wasan tsalle-tsalle, don haka duk wani abin da ya san zai motsa jiki tare suke yin shi. Samha ta fara fahimtar Haidar kwata-kwata ba shi da matsala. Sahib kuwa kullum tsakanin su sai masifa da bala'i da faɗa da jaraba. Wani lokaci ta ba wa Haidar labari, wani lokaci ta basar. Da gudu ta fito daga ɗaki take cewa, "Ba za ka ce min ka fara ba, ba za ka ce min ka fara ba in zo in fara irgawa." Haidar ne a duke a tsakiyar falo yana press up. Da sauri ta sauko ta tsaya, ya tsaya Haidar yana kallonta, amma yanzu kanshi ya kasa fawa. Tana taɓa shi kuwa ta ce, "Lallai kuwa wallahi wani ƙato ne sosai." Murmushi Haidar ya yi sannan ya ɗaga gwiwansa ƙasa kamar yaro yana rarrafe, amma har yanzu kanshi yana kallon ƙasa. Samha ta ce, "Haidar, bara na hau bayan kan gani ko za ka iya yi da ni." Murmushi kawai ya yi na gefen baki ba tare da ya mata magana ba. Kusa da fuskar shi ta matso ta durƙusa, goshin shi ta kamo fuskar yana kallon ta sannan ta ce, "Na hau?" Murmushi ya mata, ita kuma ta sa ɗan yatsa a cikin beauty point ɗinsa, sai da tsagar hannunta ta shige daidai inda wurin yake tsayewa. Riƙe mata hannu ya ce, "Ba na ce miki ba na so ba?" Dariya ta yi sannan ta tashi da sauri ta kwanta a kan bayan Haidar ta ce, "To mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je mazaje." Rubda ciki ta yi ta sakalo hannunta a wuyan shi. Haidar ya ce, "To ai kin shaƙe mini wuya, sai ki sake hannunki kawai." Sama ta ce, To ai bana so ka faɗar da ni ne. Ce, ba za ki faɗi ba. Sakin wuyan shi ta yi, ta mai da hannuwanta bayanta, ta taɓa bayanta da su, ta tallafo shi sosai a bayan shi, sannan ta ce, to mu je, mu je, mu je mazaje. Haidar ya ci gaba da yi, Samha tana irgawa, bai mata magana ba sai da yayi sosai sannan ya ce, ke na fa gaji. Ta ce, da Allah ka ƙara yi mana. Haidar ya ce, ai yanzu ke ce za ki yi mini. Da sauri ta sauko daga bayan shi tare da cewa, ai wallahi ban iyawa. Tana ƙoƙarin guduwa Haidar ya tashi ya kamo ta ya ce, ai ko sai kin min, na faɗa miki. Turo baki ta yi ta ce, ni fa wallahi baran iya ɗaukar ka ba, kayi babba. Haidar ya ce, ƙarya ne, waye ce miki ba za ki iya ɗauka na ba? Gajeren tsaki kawai yayi sannan ya ce, maza duka na gwada na gani. Cikin sata cikin sakata sama ta ce, to ni dai bana so ka daina. Haidar ya ce, to shikenan, Allah ya kai mu anjima zan ga wanda zai goya ki a mashin ɗin shi. Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, bara na je na yi mishi, in je in yi mishi wanka. Bai sake magana ba ya wuce abin shi, ita kuma ta gudu ta nufi kicin domin ta zubo ruwa ta wanke mashin. Wani mashin ne na tsere sama ta gan shi a wurin Faruk wadda ya goyo budurwar shi sun zo wurin Haidar. Mashin ɗin ya burge Samha. Bayan sun yi wa Faruk rakiya ne Samha ta ce, kai mashin ɗin nan ya min kyau, da Allah ka ɗan ɗana ne a kai. Haidar ya ce, me yasa? Ta ce, kawai Faruk ya burge ni ne. Bata ƙarisa maganar ba Haidar ya buge mata baki ta ce, me yasa ka mini haka? Shiru kawai ta ce, baki ji wani irin yanayi ba da kika ce wani namiji ya burge ki? Ni ba na burge ki ne? Ta yi shiru. Ta kuma abin da sai ya sa ta faɗi Faruk ya burge ta don ya goyo budurwarsa a kai ne, don mashin ɗin idan ka hau sai ka kwanta saman bayan mai tuƙawa. Amsar makullin Haidar ya yi inda ya ɗana Samha a cikin gida. Shine fa dalilin da ya sa ya sayi mashin ɗin, kuma saboda jaraba duk maraicen duniya sai Haidar ya goya Samha akan mashin ɗin. Da sauri ta fito daga kicin da bokitin ruwa wadda za hannunta za ta fice daga falo. Haidar wadda ke saukowa ce, ina za ki je ne haka? Da sauri ta ce, zan wanke mashin ne. Ta ce, a'a, kina hauka ne za ki fita haka ga kayan da suke jikinki? Yanzu ta kalli kanta, wando ne fa wadda da ƙyar ya wuce gwiwa, sai kuma rigarta da yake tof, kanta babu kallabi. Tsaki Haidar ya sannan ya ce, ni fa bana son wannan wasa, bana son wankin mashin ɗin nan, in ba haka ba zan ba da shi. Ta ce, to ka yi haƙuri mana. Haidar ya ce, to shikenan, na hana wankin mashin ɗin nan, ki je ki wanka. Da sauri ta wuce ta gaban shi ta yi ɗaki. Tana zuwa babu abin da ta yi sai wanka. Bayan ta fito ne ta ɗauki wayarta ta kira Sahib. Bayan ya ɗauka suka gaisa, ta ce mishi, ni fa ban da kayan shafa, komai ya ƙare. Tsaki ya yi sannan ya ce, to ni me ruwana, mutum babu kyau sai kini bibin iya yi da tsiya wai zai yi kwalliya. Ya yi tsaki ya kashe wayar shi. Wannan abin ya yi matuƙar yi mata ciwo ba kaɗan ba. Kuka ta yi ba kaɗan ba. Da gudu ta fito cikin kuka ta zo ta yo falo. Tun da ta fito Haidar ke dariya a ran shi. Tana zuwa ta faɗo jikin Haidar da kuka. Da sauri ya tashi yake cewa, subhanallah, menene kuma? Ni fa wasa nake miki, ba zan ba da mashin ɗin ba, har ma na sa an wanke miki yau, har fa da turare zan fesa mishi don ki ji daɗi. Ki je ki sa kaya ki taho, domin yau in aka fara ɗani sai dare yayi. Cikin muryar kuka da take ne ta ce, dan Allah Haidar in tambaye ka, wai ba ni da kyau? Ta ƙarisa magananta tana taɓa fuskanta. Haidar ya ce, in ji waye? Ta ce, Sahib mana. Ta ƙarisa magana tana ƙara fashewa da kuka. Goge mata hawayen idanunta ya sannan ya ce, wallahi ƙarya ne, kina da kyau. Ga ki fara, ga hanci, ga gashi, ga gira masu kyau, idanuwanki irin na Haidar ne. Kin san haka? Matata take cewa wai idanuwa na kamar na mage na atini. Maganar da Samha take faɗa wa Sahib, wannan banzar Haidar ɗin da idanuwan shi kamar na mage na atini. Samha ta ce, kai ma kana faɗa da matarka ne? Haidar ya ce, a'a, kawai dai bata so na ne. Me kika yi wa Sahib ya ce baki da kyau? Yayi magana yana batar da maganar matar shi. Gyara bakinta ta yi amma bata yi magana ba. Haidar ya san dai Samha ba za ta faɗa mishi ba saboda kayan shafa Sahib ya ce haka. Don haka murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, ke ma dai Samha, da kina yin kwalliya mai kyau da ɗaukar hankali ba zai ce ba. Da sauri ta ce, to ai na faɗa mishi bani da kayan shafa ne, shine ya ce wai bani da kyau, wani kwalliya zan yi, kwalliyan ba za ta min kyau ba. Haidar ya ce, to ki yi haƙuri, ni mu je in saya miki duk abin da kike so, ki daina faɗa wa Sahib tunda ya daina son ki. Shikenan, maza maza je ki sa kayan ki, ki zo mu je mu hau mashin ɗin mu. Da gudu ta yi ciki, son mugun wasa kenan. Murmushi Haidar ya yi a bayyane ya ce, ashe kin ji haushi da na ce miki babu wani babu baki da kyau, kin bi kina wani waye sai kin yi kwalliya. Dariya ya yi tare da tafa hannun shi ya ce, shege ni Haidar, ni ɗaya na birkita wa mata da yawa ƙwaƙwalwa.
Na zo a matsayin Sahib, in zo a matsayin Haidar. Lallai fa akwai babbar cakwakiya idan Samha ta gano ni. Ganin Samha ta fito ne ya sa shi ya tsit. Da sauri ta sauko daga saman bene take cewa, "Tashi mu je." Kallon ta yayi sannan ya ce, "Gaskiya ba zan ɗauke ki a mashin ɗina yau ba." Ta ce, "Me yasa?" A daidai lokacin da take zama kusa da Haidar, jikinsu na gogan juna, ya murmushe ce, "Kullum abin da kike so nake miki, amma ni ba ke min abin da nake so." Tsaki ta ce, to ta ce, "Kai komai a rungume ka, a rungume ka ko a sumbace ka." Ya ce, "Wallahi kuwa kamar kin shiga zuciya na. Kawai dai so nake ki ɗan lashe min bakina, sai ki rungume ni, sai ki ce mini kina so na, shikenan. Ni kuma gaskiya zan goya ki a mashin ki ji daɗin ki." Murmushi kawai ta yi, da murmushi ya ƙarisa maganan shi haɗi da limshe ido. Sama ta ce, "Gaskiya ni ba zan iya ba." Haidar ya ce, "Ashe ko yau babu hawa mashin," daidai lokacin da yake kwanciya a kujera. Tsaki kawai ta ba tare da ta ankare ba take cewa, "Kada Allah ya sa ka goya ni man." Ta miƙe ta yi tafiyar ta. Haidar ya ce, "Zo, zo, zo, zo." Sama kamar bata ji ba, da sauri ya tashi ya bi ta. Kafin ya kai ta shige ɗaki ta rufe ƙofa ta sa makulli. Dukan ƙofan yake tare da kiran sunanta, "Samha, Samha, Samha, dan Allah buɗe ƙofa mana, wasa nake miki fa, ba ma sai kin min ba." Shiru ta cikin sigar lallashi. Haidar ya ce, "Dan Allah ki haƙuri ki fito, kin ji? Ni ba na son fushin ki ko kaɗan." Tasowa ta yi ta buɗe ƙofa, tana buɗewa ta yi ciki. Da sauri ya bi bayan ta yana cewa, "Samha, da Allah ki daina fushi. Wallahi idan kina fushi da ni, zuciyata Allah kaɗai ya san yadda nake ji, kamar zuciyata za ta fito waje saboda kwata-kwata ba na jin daɗin fushinki." Kallon shi kawai ta yi sannan ta ce, "To me yasa zuciyarka za ta fito waje a kaina?" Murmushin ƙarfin hali yayi wadda idanuwan shi sun sauya kala sun yi ja kamar zai kuka, ya ce, "Saboda ke ɗin amana ne a gare ni, ni ma kuma amanar ne aka baki." Ya nuna kanshi da hannu sannan ya ci gaba da cewa, "Ki daina haka, babu kyau wulaƙanci." Sama ya ƙarisa magana kamar zai yi kuka, yana wani kwantar da kansa gefe. Duk sai ya zamo kalar tausayi. Hannunta ya kamo tare da ƙaƙalo murmushi mai kartar masa kartar da zuciya, ya ce, "Mu je na goya ki a mashin ɗin." Sama ta ce, "Gaskiya bana so yau dai kan mu bari, kila sai gobe in Allah ya kai mu." Ce, "To taso mu je in saya miki kayan shafa, da kaina ma zan kai ki saboda ina ji da ke, bana son in Sahibu ya sake ce miki ba kya kwalliya." Murmushi ta ce, "To mu je." Hijabin ta ta ɗauko. Haidar yana so ya ce kada ta sa hijabi ta sa gele, amma yana tsoro kada ta sake fushi. Sai da ta sa hijabi sannan ta ce ta biyo bayan Haidar. Murmushi yayi yanda ya tare ƙofar ɗaki tare da cewa, "Kawo na riƙe miki hannu." Wai dan kada ta koma ciki ne ya tare wurin. Murmushi kawai ta yi ta miƙa mishi hannunta. Shi ma Haidar ɗin ya kamo ya amshi hannun, ya yi mishi kyakkyawar riƙo haɗi da ɗan murzawa a hankali ta yadda za ta riƙa jin baƙon al'amari yana shiganta da duk wasu ƙofofin jikinta. A haka suka fara tafiya. Haidar shi ke tuƙa mota yayin da Sama ɗan take gefe, ita kuma tana ta kwantar da kanta jikin ƙofar mota ba tare da Haidar ya kalle ta ba. Yace, "Zo ki kwanta a nan." Ya nuna mata ƙafar shi. Ajiyar zuciya ta yi, ta tashi ta kwanta inda ya nuna mata a jikin nashi kuwa. Bayan ta kwanta ne ya ce, "Me yake damun ki? Tunanin me kike?" Samha kamar za ta yi kuka ta ce, "Sahib." Haidar ya ce, "Da Allah ki manta da shi tunda baya son ki, ni ina son ki. Ke ma dai na san zaki so Haidar ko?" Dan gajeren tsaki ta yi tare da ba tare da ta bashi amsa ba. Murmushin ƙarfin hali Haidar ya sanna ya ce, "Allah ya baki haƙuri." Daga haka bai ƙara magana ba, amma har yanzu tana jikinsa. Kayan shafa da turaruka da kuma sauran tarkace masu kyau da tashin hankali da ƙamshi da daddaɗin ƙamshi, duk abin da ya san tana so sai dai ya ce ta ɗauka. A haka ta yi ta jidan kaya kamar na hauka. Sai da ta gama ta ce ma Haidar, "Kayan nan sun yi yawa fa." Haidar ya ce, "Ba su yi yawa ba, ki ƙara." Ta ce, "Wallahi haka ya yi yawa." Haka suka kwashi kaya aka jibga a mota. Haidar ya biya kuɗi mai yawan gaske wadda shi bai san ma sun fita daga cikin asusun kuɗin shi ba. Yayin da Samha ta ji Haidar ya bata tausayi, ya kashe kuɗi mai yawa saboda ita, duk da dai ta kyau duk dan ta kyautata wa mijinta, wadda shi in ta ce ya saya mata ya ce ba zai saya ba. Tun a mota ta sa Samha take ma Haidar godiya tare da mishi addu'ar Allah ya daidaita tsakanin shi da matar shi, ya ce amin. A haka suka dawo har gida ba tare da ta daina godiya wa Haidar ba. Bayan sun zo ne yasa aka shigar da kayan nan ɗakin ta. Bayan an kai ne Haidar ya mata sai da safe, fatan alkhairi ta mishi. Tana fita bayan tafiyan Haidar ne ta kira Sahib ta faɗa mishi abin da Haidar ya mata, amma daga ɗaukar wayar ta kira ya fi sau nawa. Ta kira ya fi Sau adadin yawan ledan fiye wata, amma Sahib bai ɗauka ba. A haka ta haƙura ta ajiye waya, ta tattara kayan nan ta ajiye su inda ya dace, sannan ta haye gado tana cewa Sahib dai ya canza hali, yana can da ‘yar matarsa, ya manta da lamarin wata Samhar banza a nan. Allah dai ya kyauta. Haidar ya ce mata Sahib ya yi aure da kuɗin da ta sayar da gida ta bashi. Da safe bayan ta gama sallah ne ta fara kiran Sahib, sai da ya ga dama ya ɗauka. Da masifa da hayaniya yake cewa, mene? Ni fa bana son jaraba, bana son damuwa kwata-kwata, bana son mayata, bana son kwakwa, bana son naci. Na ce miki na daina son ki, na daina son ki, amma da yake zuciyarki ya mutu sai kirana kike ta yi. Me damuwanki? Faɗa na ji. Cikin nutsuwa Sama ta ce, zan ce ma Haidar ya saya min kayan shafan ne, kada ka siyo in ka samu hali. Cike da bala'i ya ce, dama na ce miki zan siyo miki ne? Ai ba zan siya ba, kuma ina da kuɗi. Ko na ce miki ba ni da kuɗi ne? Sai kuma me? Sama ta ce, maganar memory card ɗina da kuma batun ahalina, yaushe zaka sada ni da su? Ya yi tsaki sannan ya ce, can ke ta matsewa ahalinki, ahalin banza. Ina ruwana ma da ahalinki, ko ahalinki ahalin Sahib ne? Memory card kuma na yar da banza a toilet, na yi flushing nashi, sai me? Sama ta yi shiru, tsaki ta yi tare da cewa nonsense. Wai tsaki ya yi tare da cewa nonsense, ya kashe wayar shi. Da ƙyar Sama ta haɗe wani yawo saboda tsananin ɓacin rai tare da maimaita kalmar nonsense ɗin da ya faɗa mata. To fa Allah ya sauwaƙe. Dogon nazari ta yi tare da ƙwallon da ya zubo daga idanunta. Jiki a sanye ta miƙe ta nufi ɗakin Haidar. Tana bakin ƙofa ta tsaya, bata shiga ba. Haidar ya ce, tunda Haidar ya ce idan kare ya biyo ta ta zo mishi ɗaki zai mata kaca-kaca a saman gadon shi. Wannan dalili yasa ta tsaya bakin ƙofa tana ta kuka tare da kiran sunan Haidar. Haidar da ke kwance yana jin ta, cikin kuka yake tambayar ta menene? Ta ce, ka zo mana, ina son ganin ka ne. Ya ce, ki shigo mana. Gyara bakinta ta yi ta ce, shikenan, babu komai. Haidar ya ce, Samha ki zo. Cikin shekar kuka ta ce, ka ce in daina zuwa ɗakin ka, zaka min abin da bana zato. Ya ce, eh mana, amma cewa ne idan kare ya biyo ki. Yanzu kuma ai ni ne na ce ki zo da kaina, ki shigo. A hankali ta shige ciki tana ci gaba da kuka, shi kuma yana nan a kwance yana kallon ta. Ta iso kusa da gadon, ta hau saman gadon a hankali, ta matsa dab da Haidar ta kwanta a jikinsa ba tare da ta yi magana ba. Kallon ta yake ya ce, ya aka yi? Samha ta ce, zuwa ne kawai, zuwa ne, zuwa ne. Zuwa kika yi mai shirun da ta yi ne yasa ya tambaye ta, wani abin kike da buƙata? A'a, kawai dai zan yi bacci a nan ne. Haidar ya ce, ni kuwa fita nake so na yi fada ma, akwai wurin da zan ɗan je, amma tun da kina so ki yi bacci bari in jira ki, in kika gama sai na tafi. Gyara kwanciyarsa yayi inda ta ƙara gyara kwanciya a jikinsa, ya jawo ta kusa da shi sosai, yana riƙe da ita gama a ƙirjinsa, fuskar shi a saman goshinta yake cewa, to shikenan ki baccin. Cikin muryar kuka ta ce, Haidar, ka yi wa Sahib magana ya daina min abin da yake mini, yana damuna. Da sigar lallashi ya ce, mai Sahib ɗin ya ƙara miki kuma? Da shekar kuka ta ce, dan na ce mishi kamin sayayyar kayan shafa, in ya samu kuɗi kada ya siya, shine fa ya ce mini yana da kuɗi ba zai mini abin da nake so ba. Murmushi Haidar ya yi wadda bai kawo fuskan shi ba, ya ce, ba na ce miki ki daina kiran shi, ki daina damuwa da shi ba tunda ya daina son ki? Ki yi haƙuri Samha, ya kamata ki fuskanci rayuwa, ki buɗe idanunki da kyau, ki gane mai son ki. Tunda Sahib ya aure ki babu wani abu, ƙara birkicewa abubuwa suke yi, bai damu da ke ba. To matar ta matarsa yake yi. Ko jiya fa na gansu suna tafiya a mota, ba ki ga yadda ya bi duk ya wani rungume ta ba, yadda ya kanainaye ta yana kisin nata, ba ki ga yadda yake mata ba ne. A hankali ya ɗaga kanshi daga goshin Sama yana kallon fuskanta da nutsuwa da ƙwarewa, ya haɗa bakin shi da nata yana mata wani irin salon kiss da saƙo a bakinta, duk a cikin nuna mata wai yadda Sahib yake yi wa matar shi ne. A haka Haidar ya samu ya ci gaba da shashafe ta yana ajiyar zuciya wadda Samha ba za ta gane karatun ba. A haka Haidar ya yi ta yin abubuwa yana jagwalgwala ta san ran shi, sai da ya tabbatar saƙon shi ya je duk inda yake buƙata a jikin Samha, sannan ya sake ta, ba dan ya so ba, dan kada Samha ta ce mishi wani abu. Cikin kuka ta ce, sai na kashe ta ai. Da gudu ta sauka daga gadon ta fice daga ɗakin, sai shi dai Haidar yana kwance ƙaton banza ya kasa tashi. Da gudu ta isa ɗakinta tana kuka, zuwa toilet ta je ta shige ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin wata haɗaɗɗiyar baƙar riga. Tana yana gyale a saman kanta. Ta yi matuƙar kyau sosai da sosai. Jaka da takalmi.
Duka kwalo ɗaya ne, domin shi ne kwalliyar jikin ba jikinta. Baƙin riga ne. Sai da ta gama shirin ta tsaf tsaf tsaf, sannan ta yo kicin da gudu. Wata shirbebiyar wuƙa ta ɗauka ta ce, "Yau sai na ci uwarki da kika ƙwace mini miji na." Ni ko ɗan Hamza na ce, "Waye ya ce da wuƙa ake kishi ne kam?" Da gudu ta fito daga falo, da Shamsu ta fara karo. Ya ce, "Hajiya, ina zaki je ne?" Sama ta ce, "Ka san gidan Sahibi inda ya ajiye matarsa ne?" Abin dariya ya ba wa Shamsu, amma sai ya basar ya ce, "Ranke ya daɗe." Kallon Alale ta yi, sannan ta ce, "Yauwa, kai abokin Sahib ne, yana ina? Ina ya ajiye matar shi?" Dariya Alale ya sannan ya ce, "Ni ban sani ba, amma mai gida ya san gidan, don ko shekaran jiya ya je." Alhamdulillah, mu je zuwa na gaba tare suke.